Bismillahirrahmanirrahim. Kowa ya iya allonsa. Babi na biyu. Ƙiri-ƙiri yake nuna mata ƙiyayya da ƙyanƙyami, shi ya sa ita kuwa idan ta ga sun fita ta masa girkin sai ta tofe abincin da yawunta ta gauraya, har wandonta take wankewa ta ɗiga ruwan a cikin miyar tunda har ita yake ƙyanƙyami. Sai da ta gyara ɗakin Jamil ta fito, har lokacin Nimra na latsa wayarta. Jasim kuwa na gaban TV yana kallo, shi yasa idan cartoon za a saka masa baya ko ƙifta idonsa. Haka ne yasa in dai ba sa nan sai ta kashe kayan kallon, Jasim bai isa ya yi kallo ba. Nimra kuwa sosai take jin daɗin hirar da take da Hindu, don haɗuwarta da Hindu alheri ne a gare ta sosai, don ba don ita ɗin ba da ta tafka shashanci a rayuwarta, ƙila da ba ma za ta na moruwa ba. Kiran Jamil da ya shigo wayarta ya sa ta ɗan rage fara'ar fuskarta, don ta san ƙila wani aikin zai saka ta. Sanin idan ba ɗagawan ta yi ba za ta iya jawo wa kanta faɗa daga wajensa ya sa ta ɗaga wayar cikin kwantar da murya da salon da duk Hindu ta koya mata yadda za ta ƙara kane-kane a zuciyarsa ta ce, "My love, yanzu nake shirin kiranka." Jamil da yake zaune a ofis ɗinsa da sanyin AC ya haddasa masa da wani irin kasala da kwantaccen sha'awa da yake fama da shi ya sauke ajiyar zuciya a hankali da ya ji muryar Nimra ta motsa shi da kyau. "Ai baki kira ni ba, na riga ki kira, ya gida, ina Jasim?" Ai na san dama don Jasim ka kira ba don ni ba, ga Jasim nan yana kallo." Murmushi Jamil ya saki yana jin dama yana da damar zuwa gidan yanzu. "Don ke na kira, na dai tambayi Jasim ne kawai. Yau dai ba night duty ne da ke ba ko?" Shiru Nimra ta yi don da gaske ba night duty gare ta ba, Hindu ce a night duty. Amma saboda hirar da suke sha ya sa ko ba night duty gare ta ba sai ta ce masa night duty ne da ita. "Night duty ne da ni yanzu haka ma, baka ga kiran da ake min ba akan na zo da wuri saboda akwai patient da yawa wallahi. Ba kya ganin wannan aikin naki yana cutar da ni, Nimra? Yanzu rabon da na sa ki a idona fa kwana 2 kenan kuma ba ki ko damu ba, kuma kin san ba na iya kwana 2 ba tare da na samu natsuwa ba. Haka kawai ina da mata da lafiyata da komai kin maida ni gwauron ƙarfi da yaji. Nimra, a kan aikinki Jasim kansa ba ki da wani lokacinsa. Nimra, yanzu kina nufin yau ma ba zan same ki a gidan ba kenan?" "My love, ka ƙara haƙuri, wallahi yanayin aikin namu ne ya zo da haka. Amma ka san ba wacce ta kai ni son ta faranta ma. Ka yi min haƙuri, na kusa komawa morning. In na je ma zan roƙe su na ji ko za a iya canza mana duty roster ɗin. Ka ji, my love?" "Nimra, I'm badly in need of you. Idan ba so kike na fara neman mata ba. Tun safe na fita. Na kwashi stress da gajiya. Na dawo gida kuma na rungumi pillow. Wallahi haƙurina ya fara ƙarewa gaskiya. Idan kuma ƙanwa kike so na miki, tam sai na fara neman aure. Don haka kawai akan aikinki ba za ki kai ni halaka ba." Nimra ido ta waro har da dafa ƙirjinta tana, "Ƙanwa kuma? Ana zaune ƙalau? Abu Jasim, so kake na mutu? Ka manta alƙawarinmu ba za ka taɓa min kishiya ba? I'm enough for you. Don Allah kar ka sake min irin wannan maganar. Sex ɗin nan so kake ka mai da shi abinci? Abu Jasim, tsakani da Allah. You know I'm trying a kansa, bai dace ka ringa complain ba. Lafiyayye ne ni, Nimra. I need it. Idan ma na mai da shi abinci ba haramun ba ne ba. Ni dai yau kar ki tafi ba tare da Na same ki ba. Ni dai ka yi haƙuri don Allah, da sassafe zan dawo, kafin ka fita zan ɗebe ma kewa ta chat. I will send you my pictures, ka rage zafi. Kar ki sake ki turo min komai Nimra, don ɗaga min hankali kawai kike, kuma ban ga amfanin gaibu ba, kuma da hatsari ki ringa cika min waya da nudes ɗinki. Wata rana wayata zai iya zuwa hannun wani ya gani. Tun da na karɓi kwangilar aikin nan dole na ringa fita da sassafe Nimra. Please ki jira ni na dawo sai na yi dropping ɗinki da kaina. Kafin ka fita zan dawo, I promise. Ai da mota a hannuna, please. Nimra ta ce cikin maraicewa da shagwaɓar da ta san tana shawo kan Jamil ɗin da ya yi shiru da har ga Allah ba haka ya so ba. Ajiyar zuciya ya sauke yana, "To shi kenan, amma in dai baki dawo ba da matsala gaskiya." Zan dawo kafin ka fita, don't worry. Yau tuwon shinkafa nake so da miyar kuka, sai ki min mango juice. Okay my love, miss you. If you miss me za ki min probing Nimra, amma da gangan ma guduna kike ni da haƙƙina, kin fi son aikinki a kan mijinki. Murmushi Nimra ta yi ba ta ce masa komai ba har ya kashe wayarsa. Dan tana magana zai ja maganar. Jarabar da yake da ita ya sa take ƙaryar fitar, ba kuma wai don ba daidai take da shi ba, kawai tsufar da ita ne ba ta so ya yi, don Hindu ta ce mata yawan sex na tsufar da mace ta rage ɗanɗano, idan kuma ta tsufan ƙarshenta ya ɗauko wata. Daga lokacin kuma da ta samu hanyar guje masa sai take jin daɗi, don tana bala'in son yadda yake rawar ƙafa da jiki a kanta a duk lokacin da ya same ta. Haka zai ta ji da ita kamar zai goya ta. Ko sex chats da nude ɗin da take tura masa duk Hindu ce take koya mata yadda za ta na rikita Jamil ɗin, sai dai shi bai fiye ba ta haɗin kai ba don ba gwanin chatting ba ne. Tsaki ta yi ta jerawa da ta tuna girkin da ya ce ta masa duk da akwai komai a gidan. Bala'in ƙiuya ne da ita, ba ta son aikin komai da ya wuce na duba marasa lafiya. Ko wanka ba ta ƙi a ce a yi mata ba. Son da take masa ya sa take masa aikin, don ba ya son ta yi wasa da duk wani abun da ya shafe sa, yanzun nan sai ya birkice mata. Har 5 ta yi ba ta ga alamar za ta iya masa wani girki ba, duk da wani faɗa da suka yi da sai da ya kusa sati bai bi ta kanta ba a kan Basira ta masa girki a ranar, ta kuma rasa yadda aka yi ya gane. Haka ta hau ƙwallawa Basira kira don sam ba ta son shiga kicin ɗin. Ko da Basira ta fito ta zube a gabanta, umarni ta bata akan ta ɗora mata tuwon shinkafa ta tuƙa shi ya yi laushi. Ta kwatanta mata yadda za ta mata miyar, ta ƙara da mata gargaɗin ta tabbata abincin ya yi daɗi. Basira kuwa ta yi ta gyaɗa mata kai kamar ƙadangaruwa tana ayyana yadda za ta kwaɓa abincin don Nimra ta ishe ta da sa ta aiki ko don tausayinta ba ta ji. Wayarta ta ci gaba da latsawa, kiran Hindu da ya shigo wayarta ya sa ta ɗauka da sauri. Hindu kuwa ta ce mata ta fito ta fito yanzu sai su fara tsayawa gidan da ake gyaran jikin su yi booking kafin su je a yi musu. Abin da ya ɗauke mata hankali kenan, ba ta duba girkin da ta sa Basira ta mata da ya sha.
Yawun Basira ba. Sai da ta shirya kamar wata budurwa ta saka wani arnen gilas ta fito ta tsaya daga bakin ƙofa tana "Zan fita sai gobe, idan na dawo ki tabbata abincin nan ya yi daɗi Basira, kin san halin Abu Jasim, wallahi kar ki jawo min faɗa a wajensa. Idan kin gama sai ki fito da mangwaron nan ki min blending, ai kin ga yadda nake haɗa lemon." "Eh na gani Anty." "To haka za ki haɗa masa. Ga Jasim nan ki sake masa wanka kafin ya kwanta, kin san mayen shayi ne, sai ki ƙara haɗa masa." "To Anty, sai kin dawo." "Ki turara gidan nan kafin ya dawo Basira, yanzu sai ya ce gidan wari yake, kin san dai halinsa." "Tom insha Allahu Anty." Daga haka Nimra ta baro bakin kicin ɗin don ba ma ta shiga kicin ɗin ba saboda saurin da take. Jasim na zaune a inda ta bar shi. Takun tafiyarta da ya yi ya sa ya waiga, sanin fita za ta yi ya sa ya miƙe da saurinsa, duk da ƙanƙantar shekarunsa ya san fita za ta yi. Kuma fitarta na nufin ya sha azaba a hannun Basira. Abinka da yaro sai ya fashe da kuka ya je ya riƙe ta yana "Zan bi ki Mommy, ki tafi da ni." "Za ka bi ni ina Jasim? Wajen aikin za ka bi ni? Maza koma ka ci gaba da kallon cartoon ɗinka, ba na son shagwaɓa wallahi." Jasim turjewa ya yi ya ci gaba da kukan. Nimra kuwa ta hau ƙwallawa Basira kira take. Jasim ya haɗiye kukan da yake daidai lokacin da Basira ta fito tana face majina ta goge a rigarta. "Ɗauke shi, ɗauke shi don Allah ki rarrashe shi, ba zan iya da shagwaɓarsa ba. Zo abokina, kukan me kake? Ka bari anty ta tafi aikinta ka ji, mu je kicin ka yi wasanka." Basira ta ce tare da ɗaukar Jasim da jikinsa ya fara rawa. Nimra kuwa ta saki murmushi tana "A'a to ke za ki iya da shi kam, sai na dawo." Daga haka ta fice daga gidan. Basira na tsaye ta luma farcenta a cikin Jasim sai da ta ga fitar Nimra ta saki Jasim ɗin tana "Matsiyaci, sai ka ci uwarka ka ƙara motsi a gidan nan ka gani, shege, mu ga mu 'ya'yan Malam Shehu jakai ne mu, dole mu bauta muku, sai na shaƙe wannan uwar taka wata rana." Ta kai masa raƙwashi, ihun da ta masa da ya haɗiye kukan da yake shirin rushewa da shi saboda azabar zafin ranƙwashin ya sa ya haɗiye kukan. Ta ja dogon tsaki ta koma kicin ɗin. Ta ci gaba da girkin da ya sha yawunta har da ɗan majinar da ta fato. Sai da ta jera a dining ta haɗa lemon da ta ɗiga ruwan pant ɗinta a ciki ta ajiye tana sokawa Nimra da Jamil zagi. Jasim kuwa ko ƙwaƙƙwaran motsi ya kasa yi. Da harara da zagi ta bi Jasim ɗin ta koma ɗakinta, sai a lokacin ta samu ta yi wanka ta ɗauko wayarta ta fara kallon fim ɗin da ta ciro. Irin wannan lokacin Jasim ya fara jin kashi har sai da ya kai ga ya tafi ɗakin Basirar don ba manta azabar dukan da ya sha a hannunta a ranar da ya saki a wando ba saboda tsoronta da yake ji. Cikin muryar kuka da ɗan rawa ya ce wa Basira da ke ƙyalƙyala dariya kamar mahaukaciya saboda kallon da take, ya ce mata zai yi kashi. Share shi ta yi ta ci gaba da kallonta, sai da ta ga idan ta bar shi ya ci gaba da tsayuwar ƙarshen ta ya yi a wando ya bar ta da wankewa. Zagin uwa da uba da uwar ranƙwashi ta bi shi banɗaki yana farawa ta koma ta ci gaba da kallonta. Nimra, ya dai me ke faruwa ne? Hindu ta jefa wa Nimra da ta dafa ƙirjinta da ta ga text ɗin da Jamil ya turo mata a Kan barin aikin da matacce da Jasim ya ce ya kusa zama. Hankalinta idan ya yi dubu sai da ya tashi da ta ga ta kira layin Jamil a kashe. Ba barin aikin ne ya fi ɗaga mata hankali ba, Jasim da ya ce da bai dawo da wuri ba da ya mutu shi ya fi ɗaga mata hankali. Sam bata kuma kawo zai gane ba ita ce ta masa girkin ba. Wai lafiya kuwa Nimra? Ina fa lafiya Hindu, kin ga text ɗin da Abu Jasim ya turo min. Ta miƙa wa Hindu wayar. Hindu karɓar wayar ta yi ta karanta text ɗin, bata ko nuna alamar damuwa ba. Ta ɗago tana, to shi ne abin ɗaga hankali, ke za ki yarda ki bar aikin a kan wani aurensa? Kai Hindu, wannan fa ba ƙaramar magana ba ce ba. Ko ba ki karanta text ɗin ba ne ba? Ni duk ba wannan ba, mai ya samu Jasim ɗina? Kai bari na tafi gida Hindu, na kira wayarsa fa a kashe, kin ga da na sani na ɗaga wayarsa. Idan kika je gida zai gane ƙarya kike yawan masa akan night duty ɗin nan. Kika sani ko wayo yake so ya miki ki koma gida shi yasa ya sako Jasim a ciki. Ke fa na ga har yanzu da sauranki. Ke fa na ga har yanzu da sauranki. Wallahi tab kira 'yar aikinki ki ji, idan ma wani abu ne ya faru ai za ta faɗa miki. Nimra jiki na rawa ta lalubo wayar Basira, sai dai yana ta ringing ba ta ɗauka ba. Cikin damuwa ta ɗago da kanta tana, ba ta ɗauka ba Hindu, bari kawai na tafi gida. Ki bari idan an yi asuba sai ki tafi. Nimra, shawara nake baki, ni na san ba abin da ya samu Jasim fa, wayo kawai yake so ya miki. Hindu, yanzu ya zan yi idan ya ce na ajiye aikin nan? Na ga fa alamar da gaske yake, kuma duk ni na jawo wa kaina da na sa Basira ta je ta masa girki. Ban san zai gane ba ni na yi ba. Wani irin kallo Hindu ta mata tana, ke yanzu abin da ke rufa miki asiri ya zame miki abin alfahari sai ki ajiye a kan wani ɗa namiji? Ai idan har ya dage ki bar aikin nan wallahi kar ki yarda. Idan ma haƙura zai yi da ke ya haƙura ɗin. Ke ma kin san kina da zafi, saurayin da ya fi, kina da saurayin da ya fi shi ne zai zo ya kwashe ki. Balle kin san yana bala'in son ki, ba zai so ya rasa ki ba. Kawai kar ki yarda ki taɓa ajiye aikinki. Murmushi Nimra ta yi don Hindu kan fasa mata kai sosai da kyawun da Allah ya mata. Duk da hankalinta a tashe yake haka ta daure suka ci gaba da hirar. Idan Hindu ta tashi yin aiki sai ta bi ta. Suna idar da sallar asuba ta ɗauki makullin motarta ta nufi hanyar gida, gabanta na faɗuwa. Jamil da ɓacin rai ya kwana, don ko baccin ma bai wani yi ba saboda tsananin ɓacin rai. Jasim ya ƙura wa ido cikin tsananin tausayi da tunani tsawon lokacin da Basira ta ɗauka tana gana masa azaba ba tare da sanin shi ba. Ba don Nimra kam zai iya cewa haifar Jasim kawai ta yi ba ta san zafinsa ba. Shekara 5 kenan da aurensu. Sai da suka kwashe shekara 3 suna soyayya kafin su yi auren. A lokacin ta gama secondary school, tana shirye-shiryen fara zuwa School of Nursing. Zai iya cewa ya yi 'yan mata daban-daban, amma da ya zo kan Nimra ya san ya haɗu da irin macen da yake so. Don Nimra irin matan da yake so ne. Sai aka dace ita ma tana son shi a wannan lokacin. Sai dai ko da ya fito mata da maganar aure, sai ta nuna masa mahaifinta ba zai yarda ya aurar da ita ba a yanzu, sai idan ta gama makaranta har kuma ta fara aiki. Tana cikin karatun suna soyayya, sai ya ji idan bai mallake ta ba, Ba zai taɓa samun natsuwa ba da kwanciyar hankali ba, ya je ya samu mahaifinta da ta ƙi ba shi dama ya same shi. Gidan su Nimra wayayyu ne 'yan boko, ya kuma lura 'yan gidan su Nimra suna daraja karatu sosai, kamar yadda Nimra kuwa ta faɗa masa da ya samu mahaifin ta ce masa ya yi aure ba yanzu ba sai Nimra ta gama karatu ta fara aiki ba. Gatan da zai yi wa Nimra sama da ya tsaya mata ta samu ilimi da abin dogaro da kai kafin ya aurar da ita. Ko yayarta sai da ta fara aiki ta yi aure, Allah bai mai arzikin haihuwar 'ya'ya maza ba, mata kawai yake da su, don haka su zai dage wajen inganta rayuwarsu. Da naci da komai da alƙawarin ba zai taɓa hana ta karatu da aiki ba ya shawo kan mahaifinta Malam Umar. Malam Umar mahaifin Nimra na da rufin asiri daidai nashi, ba dai za a saka shi a sahun masu kuɗi ba, amma a tsaye yake a kan iyalinsa, yana kuma iya biya musu buƙatarsu. A haka ya auri Nimra, da ya ga kamar mahaifinta bai so ba, ya so sai da ta gama makaranta ta fara aiki ya aurar da ita. Mahaifiyarta kuwa sai ya karanci ba ta wani ƙaunarsa, don ko gaishe ta ya je yi ba ta fiye ba shi fuska ba kamar yadda mahaifin Nimra ke ba shi fuska, don da ƙyar take amsa gaisuwarsa idan ya shiga don ya gaishe su. A binciken da ya yi ma kafin manya su shiga maganar yake jin labarin mahaifiyar su Nimra masu kuɗi take so ta ga yaranta na aura saboda gidan su Nimra ba laifi kyawawa ne ƙwarai. Daga lokacin da ya fara zuwa wajen Nimra ta kori duk samarinta ba kuma ta ɓoye mishi ba. Wannan abun da ta masa ya sa ya ji ta ƙara samun matsayi a zuciyarsa sosai. Ya yi iya ƙoƙarinsa wajen yin lefe don gidansu na da rufin asiri sosai, sai kuma aka dace mahaifiyarsa na ƙaunar Nimra, ita ma sai da ta taka rawar gani sosai a wajen haɗawa Nimra kaya. Ana gobe ɗaurin aurensu mahaifin Nimra ya kira shi akan ya zo da waliyinsa yana son ganin su. A lokacin hankalinsa sai da ya tashi don ya ɗauka ko fasa bikin Nimra zai yi. Har suka zauna da yayan mahaifin nasa hankalinsa kasa kwanciya ya yi, sai da mahaifin Nimra ya fara magana yana na kira ka ne saboda kai ne matsayin mahaifinsa. Ina so ka min shaida ɗanka ya yi alƙawari ba zai taɓa hana 'yata karatu da aiki ba. Don wannan alƙawarin ma na yarda zan ba shi aurenta. Ba na so gobe ya karya alƙawarinsa. Yarinyar nan idan ta gama karatu ya ce zai hana ta aiki. Don ni na san wahalar da na sha a karatunta. Ya kamata a ce ta ci gajiyar karatun tunda ta yi yanzu. Mace ita ma sai ta tashi ta nemi na kanta, ba komai a ce namiji ne zai yi ba. Sai a lokacin hankalin Jamil ya ɗan kwanta don ya ɗauka wata matsalar ce, duk da har ga Allah baya ƙaunar ya ga mace na fita aiki, ya fi son ya ga mace tana daga gidanta tana business ɗinta don Allah ya masa rufin asiri da ko mace ba ta aiki zai iya biya mata duk wani buƙatarta, amma son da yake yi wa Nimra ya sa zai yarda saboda a ba shi aurenta.
Haka suka taso bayan 'ya'yan mahaifinsa ya ƙara yiwa mahaifin Nimra alƙawari in ta gama makaranta za ta yi aikinta.